Za ka so kayan sabon Allah ka zuba. In baka zauna ba gidanka bai kyau ba. Kai za ka zo kayan kalle-kalle, kayan tsiya ne, kayan menene, kayan ashar, kayan menene sauransu. To in ba rahaman Allah ba, a ce za a tattara wannan duwa dora a hisabi ranar kiyama, akwai matsala. Sannan ka mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Ai ko ina sun tare, ko ina. Kuma a lura da kyau, Allah subhanahu wataala zamanin manzon Allah jihadin takobi ne ake zuwa yi. Sahabbai suka zo jihadi takobi ake yi. Da duniyar ta canza, sai jihadin ya koma na baki. Yanzu baka isa ka ɗauki makami ka ce ka je kana yaƙin musulunci ba a duk duniya. Inda ka je kana yaƙin musulunci, da a yi maka rubdugu a ce wannan ai bai ma san abin da yake ba. Sai Allah ya kawo wani yake yaƙin su, su baka kwayan istighfari ka sha, istighfari, salati da sauransu. Su din ma makiya zo ga to ai wannan ba za mu ɗauki makami mu yaƙe su ba. Ya za mu yi mu yaƙe su? Mu dangana su da bid'a. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ka ce la ilaha illallah, an ce maka kafiri. Ka ce astaghfirullah, an ce maka kafiri. Ana nan, ana nan, aka yi wannan, ana tafiya, ana tafiya, aka zo to shikenan, ya za a yi? Ana so da al'umma annabi su shiga wani hali. Sai aka ce to shikenan, a daidai wasu sahabban a ce ba su da gaskiya, wanda suka bi daraja wajen annabi a ce da su ba su da gaskiya. A ɗauki na annabin a yi dabara a ce Abubakar kafiri ne, Umaru kafiri ne, amma ana son Aliyu, ana son Aliyu. Aka yi wannan, aka yi wannan, ana tafi, ana tafi, an ci gaba. To yanzu abin da aka kai ma wurin, shin ma hadisin manzo Allah kwanakin bayan cewa ake cewa akwai waɗansu wanda aka yi wa annabi kage ba kyau, hadisin ma zagin annabi aka yi ta wannan. To yanzu an kai an ce duk hadisin ma ƙarya ne. Kuna gani ne a kayan kallon hadisin ma ƙarya ne, hadisin ƙarya ne. Akwai wanda nan yana cewa a mai alali don uban shi, mai alali don uban shi. To mai alali ya maka, ya koya maka alola ne, wai shi Qur'ani kawai. To ana tafe ne, ana tafe, wallahi mutane su ta Yahudu ne da Nasara duk yadda za su yi su raba mu da musulunci. Ka zama kana sallah ka dan fanko, kana sallah ba imani, kana sallah riya yayi yawa, kana sallah kaza yayi yawa. Qur'anin nan ma ana jihadin cewa wai lalacewa a makarantar Qur'ani. Ba Allah ce huda ya hadi, ya hadi Allah kuma an ce wai shine bata, shine shari'a. A raba ka da yaron ka kare iya Qur'ani, wanda shine shari'a, a kai ka wurin da ba zai shirya ba. Saboda haka idan wani mutum ya ce zai baka kifi ka ci, to ka karɓa, amma ka cire kaya. Ma'ana in aka ce za a wani taimakon ka daga Yahudu akan maganar Alkur'ani, to karɓa ka duba wanne ne mara kyau a cikin kawai. In ba haka ba sai ka sani. Saboda haka alhamdulillah, da waɗannan 'yan kalmomi nake cewa Allah ya wurin albarka, ya yi albarka, Allah ya ƙara mana albarka. Ya zama fatin shine mabuɗi na yau wanda aka fara maulidi. Ko ina aka je wajen maulidi a saurara, ɗauki kalma ɗaya ka yi amfani da shi. Kana da haƙuri, to kai koyi da annabi. Kana da kyauta, baka da kyauta, yi koyi da annabi. Kana da kunya, yi koyi da annabi. Ka iya zama da mutane, yi koyi da annabi. Kana da tawali'u, yi koyi da annabi. Duk ɗabi'a guda ɗaya na manzon Allah in ka ɗauka ya ishe ka yi maka kirari har abada. Ko a unguwan ku aka ce wani mai haƙuri, sai ka ce ai bawan Allah ne. To ai ba bawan Allah ba, amma saboda haƙuri na ce shi bawan Allah ba ruwan shi, bawan Allah ba ruwan shi. Saboda haƙuri ɗabi'a ɗaya da ka ɗauka wajen manzon Allah. Idan kana da kyauta, yanzu da za a canza maka suna, ai wani wallahi dan aljanna ne. Ko wai saboda kyautar da kake, wallahi wani dan aljanna ne. Kaga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke. Alhamdulillah, Allah ba mu lafiya, zaman lafiya da zaman lafiya. Allah ya da mu yadda ayyukan ya fi maka yadda watan nan ya shigo lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Alkhairin da yake ciki Allah ya ba mu, damanar da yake ciki Allah ya sa mana albarka. Fitintunu ne da ga wannan ƙasa, albarkan wannan wata Allah ya kawo saukin su, Allah ya kawo saukin su, Allah ya kawo saukin su. Kashe kashe da sace sace, Allah kai ka kawo shi saboda laifin mu. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ka mana sauƙi, ka mana sauƙi. Kowa da sana'arsa Allah ya sa masa albarka. Allah ya kiyaye mu a gidajen mu da hanyoyin mu da duk inda za mu yi tafiye tafiye, Allah ya kiyaye mu. Allah ya sa mu wurin albarka, Allah ya kana albarka. Fatiha, salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbil alamin. Iyyaka na'budu. Salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الله والتيسير وتبلغ.